Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba kashi na 35. Don Allah na roƙe ka Hakimi, kada ka aurar da ni ga wannan mutumin, na tabbata cutar da ni zai yi. Ba zai cutar da ke ba, mu ma kuma ba za mu yi abin da zai cutar da ku gaba ɗaya ba. Fusgewa ta daga jikin Hakimi, jikinta na tsuma ta hanyar waje. Na ta ce ku riƙe ta kar ta fita, ai kafin ta gama magana tun na ta kwasa da gudu ta yi waje. Faruk ne bu bayanta, tana zuwa babban soro ta faɗi ba tare da sanin inda kanta yake ba. Tun da garin Allah ya waye, Farhan kawai ta tashi da matsananciyar faɗuwar gaba, har idan zuciyarta ta buga sai ta ji ƙirjinta ya amsa. Ta koma fusgo numfashi da ƙyar. A hankali take shirin makaranta, tana yi tana jin wani irin tsoro da fargaba suna shigarta. A makaranta ta isa makaranta lafiya, gaba ɗaya har aka gama lesson bata fahimci komai ba. Sannan a hankali take tafiya, tana tafiya tana jin kamar numfashinta zai ɗauke har ta isa gida. Umma sarai ta lura da yanayin Farhan. Komai za ta yi sanyi-sanyi take yi, amma rashin kula da nuna mahimmanci irin nata ya sa bata ba wa lamarinta mahimmanci ba. Farhan ta ɗaura alwala ta zo ta tada sallah. Ta kai haka a farko da ƙyar ta miƙe za ta dawo ta biyu ta faɗa a gurin. Kasancewa duk ƙannanta sun tafi Islamiyya, Umma kuma tana cikin ɗakinta, don haka babu wanda ya san me ya faru da ita. Ko motsi ba ta yi balle numfashi, tana ƙasa kawai a kwance. Sa Mira ƙannanta suka dawo daga masallaci suka ci abinci, amma ba su ji motsin Farhan ba. Kasancewar sun saba ba mai hayaniya ba ce ba, yasa suke zaton ko bacci take yi, don haka kawai sai ta kwanta ta yi bacci. Wajen la'azar Huzaifa ya zo gidan, a tsakar gida ya tarar da Umma suka gaisa, ya ce Umma ina yaya? Ta zo ta ga sabuwar wayar da na siya. Ta samun albarka. Umma ta yi murmushi ta ce tana ɗaki tun ɗazu. Huzaifa ya shiga kwala mata kira. Yana waliya, zo ki ga sabuwar wayata. Amma ya ji shiru bata fito ba. Ya nokin ƙofar ya ce shigo ne ko kuwa? Nan ma shiru. Ya ɗaga labulen ɗakin ya ganta a kwance a kan sallaya kamar babu rai a jikinta. Cikin azama ya fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umman Farhan zo ki gani. Ya maganar yana nufar inda Farhan ke kwanci. Da sauri Umma ta tashi tana faɗin lafiya kuwa Huzaifa? Tana zuwa ta tarar da Farhan a kwance. Ta zo ta taɓa ta amma babu alamar motsi ya tare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huzaifa kamar fa ta mutu. A Umma bata mutu ba, tana da rai. Umma ta girgiza kai ta ce kalli fa a yanda take, babu ko inda yake motsi fa a jikinta. Huzaifa ya fita da gudu ya ɗebo ruwa ya zo ya shafa mata a gashinta zuwa fuskarta. Ta yi yunƙuri kamar za ta yi numfashi amma ta kasa, ya ce Umma kin gani, mu kai ta asibiti fa, kar abin ya zama babba. Ni ina na ga abin hawa a nan, kawai ka kira babanta a waya ka sanar masa halin da ake ciki. Umma idan aka ce har sai baba ya dawo za a kai ta asibiti abin zai zama worst. Bari in fita in nemo abin hawa kawai. Ki yi ta mata fifita. Ƙannan Farhan suka kewaye ta suna kuka, Amira na ta mata fifita, Umar na karanta mata Alƙur'ani. Kai tsaye gidan Hajiyar nan Huzaifa ya nufa, saboda yana fita ya ga mota a tsaye a ƙofar gidan. Sallama ya shiga kwaɗawa, ta amsa ta bashi izinin shiga sannan ya shiga. Tana ganin sa ta gane shi. Ya tarar da ita da babban ɗanta, shine ya zo da mota a gidan ya faka a bakin ƙofar gidan. Hajiya ta bi Huzaifa da kallo, ta ce tana zuwa. Tana zuwa ta ga yanayin da yake ciki, ta ce masa lafiya kuwa? Ka sai mata bayani yayi illa tashin hankalin da ta karanta a fuskarsa. Hajiya ta zo mayafi ta bi shi. Hajiya ta hau faɗa ta ce ni tun ba yau ba na fahimci yarinyar nan ba ta da lafiya. Ta yi rama sosai, ba ta da guzari sam. Ta kalli Amir ta ce maza je ka gida ka kira min daɗin Arham, ka ce ya taho yanzun nan da motarsa da ke ƙofar gida. Nan suka fara ƙoƙarin ɗaga Farhan amma abu ya gagara saboda Farhan na da jiki sosai yanzu kuma gaba ɗaya jikin nata ya saki. Hajiya da kanta ta leƙa ta ce wa ɗanta ya zo ya taimaka musu. Yana zuwa ya ɗaga Farhan cak kamar ya ɗauki karauni. Haka yayi waje da ita. Hakan yayi daidai da zuwan Sunusi don ganin me ke faruwa, ya ga mota a ƙofar gidan su Farhan. Ya ga an fito da Farhan, hijabinta ya ɗage sama, ba ta cikin hayyacinta, amma babban abin da ya dame shi ba rashin lafiyar ba ne illa ɗauko ta da ya ga wani ƙato yayi. Ku ji ɗin makaifa. Maimakon Umma ta bi su Hajiya, ta ce ba za ta bi su ba. Ta ba wa Huzaifa kuɗi ta ce ko za a buƙaci wani abin ga kuɗi nan a yi abin da ya kamata kafin babanta ya dawo.
Da sauri Sunusi ya ƙaraso, sai dai kafin ya ƙaraso gurin tuni sun ja motar sun tafi cikin hanzari. Amir ya samu wuri ya tsaya yana kuka a ƙofar gida, ya kalle shi ya ce, "Kai, me ya samu yayar taka ne?" Amir ya ce, "Ba ta da lafiya, su ma ta yi an tafi kai ta asibiti." "To waye wancan gardin da ya ɗauko ta?" Amir ya ce, "Ni ma ban san shi ba." Daga nan ya juya ya shige cikin gida abinsa. Sunusi ya shiru ya ce, "Ko dai shi ne Sadiq ɗin?" Sai kuma ya tuna Sadiq bai kai wannan jiki ba, sai dai tsayi kawai. Kuma a murya Sadiq da ya taɓa ji akwai yarinta a muryar tasa, amma wannan babba ne fa sosai. Umman Farhan kawai ta yi zugum a gida, tana tunanin me ya samu Farhan haka. Suna tafa a mota dan Hajiya ya ce, "Hajiya, wai me ya samu yarinyar nan haka ne?" Hajiya ta ce, "Ni ma ban sani ba wallahi." Huzaifa ya ce, "Ni a iya sani na ban ga tana rashin lafiya ba." Hajiya ta ce, "Ba kusa ba, nesa ga Allah. Allah dai ya bata lafiya." Kasancewar dan Hajiya wato Abbas likita ne, a wani private hospital ya kai ta, asibitin abokin aikinsa ne, amma tare suke gudanar da aikin asibiti. Suna zuwa aka ba wa Farhan gado, aka fara bata taimakon gaggawa da alluran da za su taimaka mata, aka bar su Hajiya a reception. Kusan mintuna 40 sannan Abbas ya fito. Hajiya ta ce, "Abbas, ya jikin nata?" Ya ce, "Eh to, ta samu relief, mun dora ta akan drip, an rubuta thesis, an ɗebi jininta an kai lab. To Allah ya bata lafiya. Me bill ɗin da za a biya?" Abbas ya murmushi ya ce, "Haba Hajiya, lalle ma Hajiya, yanzu kawai sai ki biya kuɗi?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To ni me amfani na in har zan bari ki biya? Wai ina mamanta ne ma ni kam? Ina iyayenta? Na ga wannan yaron ne kawai fa nan gurin, su ba su biyo mu ba. In sun zo su za su biya kuɗin, a ya rage musu 30% a ciki saboda ke ko?" Huzaifa ya ce, "Ga kuɗi Umma ta bani. Nawa za a biya?" Hajiya ta ce, "Ƙyale shi Huzaifa, ba za a biya ba." Ta kalla Abbas ta ce, "Ina tausayin yarinyar ne kawai. Ai ita ce nake cewa da zan maka mata ta biyu wallahi to da ita zan maka, amma aka ce an mata miji, ai 'yata ce ita ma kawai." Abbas ya hau dariya ya ce, "Wannan yarinyar, Haba Hajiya dan Allah, ai idan na auri wannan yarinyar nake ga kamar ta yi yarinya ko?" Hajiya ta ce, "Wallahi yarinyar akwai nutsuwa ne Abbas, ga tarbiyya, she is first child of her Fulani parent, so ba ta samun kula sosai. Yanzu haka idan ka bibiya ta daɗe tana wannan rashin lafiyar, ba su ba da abin muhimmanci ba, kuma maybe bata faɗa ba kuma ita ma tunda ba mai magana ba ce." Abbas ya ce, "Allah sarki, Allah ba ta lafiya, tunda yarki ce shikenan, ba sai kun biya ba." Sawun giwa ya take na raƙumi Hajjaju. Sai wajen magariba sai ga Abba hankali tashe ya isa asibitin, ya tarar Hajiya tana asibitin tare da Farhan. Suka gaisa sannan ya ce, "Na ji labarin karamcin da kika yi mana, Ubangiji Allah ya saka miki da mafi girman alkhairi, ya sa kuma rabon gidan aljanna ne." Hajiya ta ce, "Amin, ba komai, ai yi wa kai ne. Bismillah, ka shiga mana ka ganta." Suka nufi ɗakin da Farhan take, tana kwance an sa mata oxygen, hannunta ɗauke da drip, har ta faɗa sosai saboda yanayin da ta shiga ta daɗe a cikinsa. Ganin halin da Farhan ɗin ke ciki sai da abbanta ya firgita sosai, ya ƙarasa gaban gadon ya shafi gashin kanta da yake a hargitse ya ce, "Allah kai ka halicce ta, Allah ka bata sauƙi, Ubangiji Allah ka tashi kafaɗinta, in ciwon na tashi ne, idan kuma ba na tashi ba ne Allah ka sa ta tafi a sa'a." Ya maganar ƙwalla na cika idanun. Hajiya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ta samu sauƙi." Abbas ya shigo da fayil ɗin Farhan a hannunsa, suka gaisa da Abba. Hajiya ta ce, "Ga mahaifin nata nan fa Abbas." Abbas ya ce, "Allah sarki, ai na ga kama sosai, Allah ya bata lafiya ko?" Abba ya ce, "To menene aka ce kuɗin asibitin biya? In ya so sai mu mai da ita asibitin gwamnati. Na ga wannan kama asibitin na masu ƙarfi ne." Hajiya ta ce, "Baka da damuwa da wannan. Ta yi sabon uba ai." Ya ce an mata kyauta, ta yi maganar tana nuna Abbas. Hajiya ta ce, "Sai dai batun wanda zai kwana da ita shine abin damuwa. Naga ka taho kai kai kaɗai, na umman nata take?" Abba ya ce, "Ai ba za ta zo ba. Kin san Farhan ita ce yadda ta fari. Ina ga ni zan kwana a gurinta kawai zuwa safe, in ya so kanwata sai ta zo ta ci gaba da zama da ita." Abbas ya jinjina kai ya ce, "Baba, ba kai ya dace ka kula da ita ba. A wannan halin da take ciki tana buƙatar kulawar uwa ne kawai." Abba ya ce, "Ai da yake ita ce ta fari, kuma dangin uwa ba garin nan suke ba, da za a samu mai kula da ita yadda ya kamata, amma babu komai, zan kula da ita, karka damu." Abbas ya ce, "No, ba za a yi haka ba. Muna da nurses da za su iya mata duk abin da ya dace. Kawai kai dai ka kula da ita, amma dan Allah kai ya kasance dai ana ƙara mata wata damuwar akai, tana buƙatar shiru." Jin abin da ya faɗa ya sa abban Farhan ya ɗaga kai ya sake kallon Abbas kallon tsanaki ya ce, "Mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, ka ji ko? Amma ai sai wahalar ta yawa. Ba ɗora muku nauyi da yawa ba kuwa?" Abbas ya ce, "Karka damu, aikin mu muke yi, ka bari zuwa anjima ka tafi kawai.
Za mu kula da ita yadda ya kamata. Hajiya ta yi min kyautar ta ai. Ta ce ‘yata ce, ni ma zan kula da ita a matsayin mahaifi. Ya faɗi hakan yana murmushi. Abba ya ta godiya har sai da Abbas ya ji godiyar tana neman ta yawa. Ko lafiya suka ba wa Farhan, ai iyakar godiyar da Abban zai masa kenan. Nana kuwa sai surutai kawai take tana fusge-fusge. Sai da aka dangana da yi mata rubutu da addu'o'i sannan ta dawo hayyacinta. A hankali ta kalli Inna, ta rintse idanunta tana faɗa, "Allah ya sa ya na ba gaskiya bane ba." Inna ta ce, "Nana, kina ji na ko?" Ta jinjina mata kai alamar eh, ta ce, "To ɗago ki kalle ni, kin ji ko?" Ta ɗaga kai ta kalli Inna. Ta kalli ɗakin still ta ga Hakimi, ga kuma Abba, ga Faruk, sai dai babu Sadiq a ciki. Ta miƙe zaune ta kalli kayan jikinta, tun uniform ɗinta da ta dawo daga makaranta ne. Ta yi shiru sannan ta fara gasgata ko dai mafarki ta yi, amma ko abin ya shiga dawo mata tiryan tiryan, fashewa ta yi da kuka. A gigice ta ce, "Don Allah na ki ce mun ba gaskiya ba ne, mafarki nake, wallahi ban isa aure bai na ke ma ai shaida ce ko?" Inna ta ce, "Ki saurare ni da kyau Nana, kina ji na? Kakanki ya riga ya yanke hukunci, an aurar da ke ga Abubakar. Yanzu Sadiq shine mijinki, ina son ki karɓi kaddara a yadda ta zo miki. Allah ya riga ya kaddara hakan za ta faru. Don haka ki yi haƙuri ki karɓa. Ki karɓe shi a matsayin miji. Gobe idan Allah ya kai mu za ku tafi, watakila a satin nan ko a na gaba za ku tafi can ƙasar da zai tafi." Kawai Nana ta sake fashewa da kuka, tana wani irin shashsheka kamar za ta shiɗe ta ce, amma ta kasa magana. Sai wani irin zazzaɓi ma da ya rufe ta. Abin da ya faru shine ranar Juma'a Abba da Faruk suka karaso suka tarar likita yana duba Hakimi saboda jikinsa ya ɗauki zafi sosai. Allah ya sa zuwa 12 rana aka samu zazzaɓin ya sauka. Sadiq yana ta murna, ya san Allah ya yarda wannan karan zai tafi gida. Aka kawo masa sababbin kaya farare aka ce su zai saka. Da farko abin ya bashi mamaki, yayi zaton ko yau za a tafi da shi ne shi yasa aka yi masa haka. Bayan idar da sallar Juma'a aka ce za a yi ɗaurin aure a masallacin. Sadiq Allah Allah yake yi a ya gama abin da za a yi su kama hanya. Can aka fara ɗaurin aure ya ji an ambaci na Asma'u da Abubakar Abdullahi Rano. Da fari bai san wa aka ɗaura wa auren ba, sai daga baya ya fara tunanin wannan ai sunansa ne. Sai da aka gama ɗaurin auren ya ga Abba yana zufa. Faruk ya miƙo masa hannu ya ce, "Burinka ya cika wuta. Allah ya sanya alkhairi ya baka wuyan ɗauka." Zaro idanu Sadiq ya ce, "Wai wa aka ɗaura wa wurin nan ne kake wani Allah ya bani wuyan ɗauka?" "Kai da Nana mana," ya bashi amsa a taƙaice. A gigice nufi inda Abba yake ya ce, "Abba, wai da gaske kake an ɗaura min aure?" Abba ya ce, "Eh, kai aka ɗaura wa aure Sadiq." Gigicewa Sadiq ya fara zazzaro ido. "Abba, amma me yasa za a min aure ba tare da sani na ba?" Ganin zai tada hayaniya yasa dogarai da suke cikin gidan suka ji da shi. Nan da nan aka fara bushe-bushe, Hakimi ya miƙe zai tashi amma ya yanke jiki ya faɗi. Aka ɗauke shi aka shiga da shi cikin gida ana tunanin ko ma ya rasu ne. Nan da nan aka dakatar da wannan busar da aka gudanarwa a ƙofar gidan. Sai kuma daga baya cikin ikon Allah ya farka, gaba ɗaya Sadiq ya fita hayyacinsa, ya yi kuka, ya yi kuka har sai da idonsa ya ja. Shi a lokacin nan da Hakimi ya mutu ma ba abin da zai ji a zuciyarsa, ya rasa laifin me ya musu suke tsane shi haka. Ko auren za a yi masa ai a bari ya zaɓi wanda yake so ko? Magana ma ta gagari Sadiq sai shashsheka da ajiyar zuciya da yake saukewa. Ga wata muguwar tsanan Nana da ta ninka ta farko ta baibaye shi, ko ƙaunar jin an ambaci sunanta ma baya yi. Tun saura kwana biyu Abba su zo, Hakimi ya ce masa in ya tashi tahowa ya taho da sadakin ɗansa. Abba sam ya zaci kawai barkwanci ne Hakimi ke masa, amma bai taɓa zaton Hakimi zai wa Sadiq aure da Nana ba. Ba shi da ikon ja da maganar mahaifinsa, amma sam bai ga tsari a wannan auren ba. Tsakanin Nana da Sadiq wa zai tsayawatarwa da wani banda shirme da yarinta da za su je suna bugawa a tsakaninsu? Shi a nasa tunanin Sadiq bai isa aure ba, ballantana a gangaro kan yar shila Nana. Ga Hakimi ya yi jan kunne sosai akan auren dan ya ce bai yafe ba idan aka saka wani abu ya samu auren. Cikin dare kusan ƙarfe 2:30 na dare aka kai wa Abbas sakamakon gwaje-gwajen da aka yi wa Farhan. Yasa aka kawo masa magunguna ya tafi da kansa a serving ɗinta medication ɗinta. Ulcer ta yi mata mummunan kamu. Ulcer ta irin mai riƙe numfashin nan ne, ga jininta ya ƙasa sosai, ga kuma jininta kuma yana neman ya hau. Nan ya shiga mamakin yadda aka yi wannan ya ƙaramar yarinyar ta samu kanta cikin ciwuka haka. Ba yadda za a ce lokaci ɗaya duka waɗannan ciwukan sun kama ta, sannan a hankali suka kama ta har suka kai ta ƙasa. Sai da ya ja gajeren tsaki da ya tuna yadda Hajiya ta bashi labarin yadda take zaune a gidansu.
A fili ya ce, "Wannan ai shirme ne, al'ada ba addini ba ce ba, wannan wani irin abu ne haka?" Ya mata allura ta cikin cannula ɗin, yana yi yana monitoring vitals ɗinta. Duk da an samu improvement, ba kamar lokacin da aka kawo ta asibitin ba. A hankali ya ga ta fara motsawa, don haka ya tsaya ya zuba mata idanu yana kallonta. Ƙoƙarinta na kabbarar sallah take yi a cikin yanayin da take ciki, har ta fara ƙoƙarin tashi zaune. Abbas ya maida ita ya gyara mata kwanciya ya ce, "Sannu." A hankali ta fara buɗe idanunta, dishi-dishi take gani, bata gana inda take ba. Abbas amma ta ga fuskar Sadiq a tattare da Abbas ɗin. A hankali ta kai hannu, ta riƙo hannunsa ta fara magana. "Sadiq, Sadiq, don Allah ka daina min haka kaji. You are the only one. Only Sadiq, I need you." Allurar da ya mata ya shigo ce ta ci gaba da kwakwasar ta, don haka ta ci gaba da shirmanta, sannan magagin bacci ya ɗauke ta. Abbas ya shiru yana nazarinta da abin da take faɗa. Ganin ta fara bacci ya sa ya fara ƙoƙarin zare hannunsa daga nata, amma ta riƙe gam tana tura baki. Kowane ne Sadiq ɗin nan yana da alaƙar da damuwar Farhan wanda ya kai ta har ga shiga wannan hali na rashin lafiya. Wata nurse ce ta shigo za ta yi masa magana, amma ya girgiza mata kai alamar ta yi shiru, baya son mara lafiyarsa ta tashi. A hankali ya zare hannunsa daga na Farhan ya fice daga ofis ɗin. Nana tana ji tana gani. Da daddare Inna ta haɗa mata kayanta, tana yi tana mata nasiha akan ta yi haƙuri da abin da Allah ya hukunta a kanta. Nana dai ta yi wa Inna banza ta ci gaba da sharar kukanta. Inna ta kalle ta ta ce, "Nana, ba za ki daina kukan nan haka ba ko?" Cikin kuka Nana ta ce, "Inna, ya za a in daina kuka bayan ba kwa sona, dukkan ku kun daina sona, kun miƙa al'amurana ga wannan yaron wanda a gaban ki ma yake cewa ya tsane ni? Inna, ta ina zan fara rayuwa tare da shi?" To Nana, Allah ya riga ya hukunta lamarinsa a kanku, ba yadda kika iya, sannan kar ki sake ce masa yaro a halin yanzu. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki yi masa biyayya kamar yadda kowace mace take yi wa mijinta. Duk abin da ya kamata in gaya miki na sha gaya miki a baya. Ba ke ba fito na fito da shi. Matsayinsa a gurinki a baya daban, sannan na yanzu ma daban. Don haka ki nutsu ki yi haƙuri, kin ji ko? Ƙara rushiya na tai da kuka tana ba da, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kam na shiga uku, wallahi ba na son sa." Tun inna tana rarrashin Nana sai da ta zage ta tsab a daren nan, sannan Nana ta shiga taitayinta. Ita kanta inna bata so auren Nana ya zo mata a haka ba. Ta so Nana ta ɗan tasa ta yi gagarumin bikin aurar da jikarta ɗiya mace ƙwaya ɗaya tak da Allah ya bata. Amma sai gashi abin da ƙaddara ta zo da shi. Sadiq watan da aka yi ɗaurin auren nan ya ƙi magana sai ajiyar zuciya da yake yi wadda take nuna yana cikin damuwa. Sai dai ta gefe ɗaya yana ji a jikinsa babu inda auren nan zai je, don ba zai taɓa iya zama da Nana a matsayin matar aurensa ba. Wannan kidahumar 'yar ƙauyen marar kunya ya san ba yadda za a yi mother ta yadda auren nan ya yi lasting, dole ne a raba shi. Da safe da abban Farhan ya zo ya taga Farhan ta tashi har an taimaka mata ta yi wanka, sai dai ta ƙi ta ci abinci. Abba ya kalle ta ya ce, "Sannu Farhan, ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah Abba, ina Umma take?" Abba ya ce, "Tana nan lafiya, ta ce a gaishe ki." Farhan ta ɗan nisa ta ce, "Ba za ta zo ta duba ni ba?" "Kin ga Farhan, mu bar wannan maganar. Anti Uwani da Huzaifa suna nan tafe, ta zo ta zauna da ke, amma har yanzu likita bai yi magana akan abin da yake damun ki ba." Farhan ta ɗan gyaɗa kai alamar taji. Abba ya ce, "Farhan, Hajiyan nan tana da kirki sosai, duk wannan ɗawainiyar babu kwabo na a ciki, ta yi mana ne domin Allah da kuma maƙotaka da juna. Allah dai ya biya ta da gidan aljanna. Amin." Farhan ta hamsa a hankali. Suna cikin magana ne sai ga Abbas ya shigo da flask ɗin abinci a hannunsa. Suka gaisa da Abba. Farhan ta dinga kallonsa tana tunanin a inda ta san fuskarsa. Gawa ta kira mai ba magana ne, Abbas ya magana yana kallon Farhan. Babu uniform a jikin Abbas, don haka bata gane likita ba ne. Ya kalli Abba ya ce, "Babu wata damuwa ko za ka iya tafiya gurin aikinka, za mu yi ƙoƙarin ganin komai ya tafi daidai yadda ya kamata, Hajiya tana nan tafe." Abba ya ce, "Eh, ƙanwata ma tana nan tafe, an jima za ta zo da ita da Huzaifa insha Allah." Abbas ya ce, "Babu laifi, hakan yayi." Ya ajiye kular abincin ya fita. Abba bai jima ba sosai ya tafi, saboda shi ma yana jin kunyar a zo a same shi tare da Farhan. Wata nurse ce ta shigo ta zuba wa Farhan abinci a kular da Abbas ya ajiye. Ta tura mata gabanta, amma ƙememe Farhan ta kici. Ana cikin haka sai ga Abbas ya sake dawowa ɗakin da Farhan ɗin take. Wannan karan da lab coat a jikin shi, wadda ta kwanta sosai a jikinsa ta masa kyau. Sai yanzu ta gano shi ne likitan, kuma ta ga kamanninsa da hajiyarsa.
Nurse ɗin ta miƙe tsaye cikin girmamawa ta ce, "Sannu da zuwa, doctor." Ya ce, "Yawa, ya patient ɗin dawa?" "Patient ga ta nan ta ƙi cin abinci." Abbas ya ce, "Ba komai, je ki abinki." Nurse ta ajiye abincin ta fita. Ya zauna akan kujerar ya ɗauko plate ɗin mai ɗauke da fatan wake ya sha alayyahu da kifi. Sai baza kamshi yake. Ya kalli Farhana ya ce, "Hajiya ce ta bani, ta ce in kawo miki kafin ta zo. Karɓi ki cikin ji." Ta girgiza masa kai da ce, "Na ƙoshi." "Ki daure dai ki ci, ko ba yawa ki samu jikinki ya ɗanyi ƙwari. Ba kyau a dinga ɗora mutum akan magani kuma baya cin abinci. Maganin ba zai yi aiki ba." Ta sake ciya, "Na ƙoshi." Ya ce, "Ki karɓa na ce ko?" Ya faɗa cikin tsawa. A gigice ta karɓa, hannunta na rawa ta fara ƙoƙarin cin abincin, amma kunya take ji saboda a iya gaban Sadiq take iya cin abinci. Ku ji samun guri. Abbas ya ce, "Sorry, kin sa na miki tsawa, daure ki cikin ji." A hankali ta fara takalar abincin kamar ba ta so. Abbas ya ɗan kalle ta ya ce, "Hira nake so yau mai." Haushi ne ya fara kama Farhan dan mutumin nan ya takura ta sosai. "Zan tambaye ki wani abu, ina son ki gaya min gaskiya, kin ji ko?" Farhan ta jinjina masa kai. "Waye Sadiq?" Wata irin kwarewa Farhan ta yi wadda ta haddasa sakin plate ɗin da ke hannunta. Abbas ya ƙura wa Farhan idanu yana karanta yanayinta. Ya miƙe ya je fridge ɗin da ke ɗakin ya ɗauko ruwan roba ya miƙa mata. Ta karɓa ta ɗan sha kaɗan ta ajiye. Ya ɗauko flask ɗin abincin ya ajiye mata a gabanta ya ce, "Oya, ɗau spoon ki ci gaba da ci, kin ji ko?" Jikinta na rawa saboda wani irin kwarjini da ya mata. Haka ta dinga cin abincin dan tana ci a hankali kuma tana nazarinsa. Gani ya idanta ya cika da hawaye, da alamu dai kamar ya takura mata. Ya kalle ta ya ce, "Ai kuwa." Kamar jira take yi ta ajiye kwanon abincin. Ya sake kallon ta ya ce, "Oya, gaya mun waye Sadiq?" Mamaki ne ya cika ta, a ina ya san Sadiq ɗinta, ya aka ya san shi? Ke ba nake jira kin yi shiru. Ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta, zuciyarta tana tsananta bugu. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani.